Domin ɗaukar darasin karatun shekarar 2023-2024 bayan hutun dogon zango. Kamar sauran makarantun boko a ƙasar Nijar, ɗaya daga cikin makarantun koyon aikin likita a jihar Maradi, ESPM Marafa, malamai da ɗalibai sun koma karatu tsawon wata guda yanzu haka. Kowane irin hali wannan makaranta ke tafiyar da sha'anin karatun a yanzu? Hassan Sale Abdulrazaka, daraktan general na makarantar ESPM Marafa, ya yi bayani.
Ɗalibai sun zo sun kama karatu a kan lokaci ba tare da wani accusant retard ba, ba su yi latti ƙwarai ba. Mushannin su ma sun zo a kan lokaci, duka sun fara karatu, alhamdulillah. Kayan aikin mu muna tana da su tun da farko, wata ran mako mu tanadi na shekara guda, wani na shekara 2, duka muke tanada. Kuma sakamako bisa sakamako, yanzu har mun kai inda da aka yi jarabawa da ta hito shekaran jiya da mun samu kashi 93%. Ta yaye kusan ɗalibi yanzu 100 da 'yan kai zane cewa wanda ta yaye, tun da mu da muka fara mun ɗauki ɗalibanmu ne tun daga farko premier année har su ne suka zo suka yi deuxième année, suka koma shekara ta uku suka yi jarabawa suka ƙare.
To ko me yasa wasu ɗalibai ke ci gaba da yaba ma wannan makaranta? Wasu daga cikinsu sun bayyana dalilai tare da fatansu da makiransu ga takwarorinsu.
Safe yanzu kusan wata ɗaya muna kur. Na ga hakanan ne yadda ake bani labari, ko in ce ma fiye da hakanan wani lokacin.
Ni 'yan jihar Tesa ce, na zo nan ga Maraɗi saboda karatun santé. Mushanin suna ban ƙa'idodi, kuma élèves da règlement ake karanta musu suna ɗauka, wanda ya taka doka, doka tana taka shi. To na ga zahiri, ina son in samu jarabawa ta dai in ta in yi aiki tukuru.
Muna kira ga ɗalibai kowa ya karatu ya kama jikin shi.
Eh to na zaɓi ESP Marafa don sabida ita ce tauraruwa mai haske wani garin Maraɗi.
A ƙarshe dai shugaban wannan makaranta ya ja hankalin ɗalibai da iyaye wurin kawo gudunmuwar kowa domin samun kyakkyawan sakamako.
Ɗalibai da Allah su san abin da ya kawo su karatu, ya kawo su nan wurin, su tsaya su yi karatunsu. Har su uwayen ya kamata a ce suna kula yau da gobe, suna zawa suna tambaya wai shi ɗana wanga wanda na kawo nan yaya sakamakon shi yake, ya karatun shi, yana zawa lakwal baya zawa, in aka yi wani jarabawa shin yana samun wani baya samu, sannan ne za su sanin abin da ɗaliban suke ciki.
ESPM Marafa dai ta shafe shekaru kusan 6 da kafuwa. Samuwar gogaggin ma'aikatan lafiya da ta horar shine shaidar karɓa sunan makarantar tare da abin da ta zo yi. Mansur Sani, Almansur TV.